نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Ahmad Baqadir Al'amudi da ke nan Jami'ar Tarayya ta Lafiya a wannan gari na Lafiya a jihar Nasarawa, a wannan yammaci na Alhamis, 16 ga watan Ramadan, shekara na 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 3, shekara na 2026 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine majalisinmu na 16, kuma shine na 136 ne ko da bakwai?
Da bakwai.
Da 37 a tafsirin Suratu Ali Imran. Muna cikin tafsirin aya na 135. Za mu sake maimaita ta mu ɗora daga inda muka tsaya a bayani, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah Madaukakin Sarki yana cewa wallazina idza fa'alu fahishatan, kuma su ne waɗanda idan suka aikata mummunan aiki, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu, zakarullah, suna tuna Allah Madaukakin Sarki, fastaghfaru lidhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, waye wanda ke gafarta zunubai in ba Allah ba, walam yusirru ala ma fa'alu, kuma ba sa dogewa akan abin da suka aikata, wahum ya'lamun, alhali suna sane. Jiya mun yi tafsirin wannan ayar izuwa faɗin Allah Madaukakin Sarki, zakarullah fastaghfaru li dhunubihim, cewa al-istighfar a nan wurin yana nufin Tuba ne. Kuma tuba abu ne da yake fara daga zuciya, sannan a faɗe shi da baki. Mun ƙara da bayanin cewa yin istighfari da baki kawai ba tare da zuciya ta tasirantu da abin da bakin yake faɗa ba, ba shi ne tuba da Allah Madaukakin Sarki yake nufi ba, kuma ba shi ne istighfarin da Allah ya shar'anta ko ya umarci mummunai su yi ba. Irin wannan istighfarin ne Alhassanul Basri da abin nan wannan matan Zahida Rabi'a Al'adawiya ke cewa istighfaruna yahtaju ila istighfar. Muka ce wannan baya kore cewa ana buƙatan mu yi istighfarin ma da baki, cewa Allah ya yi umarni da mu furta neman gafara daga wurinsa. Muka ce ba kaɗai cewa ya yi umarni da a yi ba, Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam sun bayyana falala na neman gafara da baka, wato yi amfani da bakinka ka ce Allah ya gafarta maka, wanda inda gaske kake dole abin zai zanto ya fito ne daga zuciyarka. To akwai hadisai da dama da suke nuna wannan ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya yaba wa mummunai a wurare da dama da neman gafaransa, ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam da neman musu gafara kamar yadda su ma ya umarce su da su nemi gafara. Har Allah Madaukakin Sarki yana farin ciki idan har bawansa ya tuba zuwa gare shi. Ba ma jin daɗin yadda ake mana surutu a saman nan, don Allah ko a yi shiru ko kuma a fita. Ya zo a ingantattun hadisai, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana farin yafi farin ciki. Lallahu afrahu bi taubati abdihi min ahadikum. Allah ya fi farin ciki in ɗayanku ya tuba sama da farin cikin da wanda ya rasa abin hawansa a daji, tana ɗauke da abincinsa da abin shansa da duk wani abin amfaninsa tana ɗauke da shi. Kawai sai ta ɓata, yana cikin abin nan ƙungurmin daji, alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, ya je ya neme ta, ya je duk inda zai iya nema wannan dabban bai same ta ba. Sai ya fidda ƙaunar cewa za ta dawo, kuma ya sa a zuciyarsa cewa mutuwa kawai ta zo masa. Na haka ce bari ya koma inda ya rasa dabban, sai koma wurin ya je ya zauna, sai bacci ya ɗauke shi. Can da bacci ya ɗauke shi yana jiran mutuwa ne kawai shi. Allah da ikonsa kawai sai ya ji bugun ƙafa na dabba, ya ji ƙaran tafiyar dabba, sai wannan ya farkar da shi. Yana farkawa sai ga ai dabbarsa ce ta dawo da komai da komai, babu abin da ya wato ainihin saura. Wani irin farin ciki wannan zai samu kansa a ciki?
To Allah madaukakin sarki yana faɗa mana cewa ya fi irin wannan mutumin farin ciki a irin wannan yanayin idan har bawa ya tuba izuwa gare shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya zaburar da mummunai cewa lallai su nemi tuban nan a wurin shi. Idan ba su zo wurin shi sun nemi tuba ba, wurin wa za su? Idan ba su nemi gafaransa ba, wurin wa za su? Ai babu mai gafarta zunubai in ba Allah ba. Shine istaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Waye wanda ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Wannan igra ne, wato abin nan ne, zaburarwa ne cewa Allah nan fa shine mai gafarta zunubai, don haka ku yi gaggawan zuwa neman gafara a wurinsa. A lokaci guda yana nuna maka cewa babu mai gafarta wani zunubinsa sai Allah madaukakin sarki. Muna magana ne akan zunubi ko laifi wadda Allah ya ce kar a yi, kai kayi, ko abin da Allah ya ce a bari, kai ka ƙi bari. Wannan babu mai gafaransa sai Allah madaukakin sarki. Eh, tsakaninka da mutum kana iya musguna masa ko ya ce na yafe maka, ya ce na yafe maka, wannan ta ɓangaren shi kenan. Amma akwai ta ɓangaren Allah wadda ya hana ka cutar da shi ɗin. Mun gane ko? To shi wannan babu mai sutarta shi ya bar uquba a kansa in ba Allah madaukakin sarki ba. Don haka kada wani ya yaudare ka cewa akwai wani wanda Allah ya bashi dama zai iya gafarta wa mutane zunubansu. Gashi nan Allah ya kawo a nan ya ce waman yaghfiru dhunub illa Allah. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake cewa kamar Allah yana yin tahaddi ne a nan, ƙalubale yake. In akwai wani mai gafarta zunubai ba Allah ba, to ku je wurin shi mana ku gani, to ku kawo shi mana mu gani. Babu mai gafartawa sai Allah madaukakin sarki. Al-Imam Tahir ibn Ashur yake cewa wannan gabar ta ƙunshi shagube ga mushrikai waɗanda suke ganin kamar gumakansu za su iya kankare musu zunubansu ko gafarta musu zunubansu su kusantar da su zuwa ga Allah. Gumaka ba sa iya gafarta zunubai. Hakanan a lokaci guda shi ma shagube ne ga Nasara masu cewa an gafarta musu zunubansu a dalilin gicciye Annabi Isa alaihi salam. Har suna cewa duk wanda ya yarda da Annabi Isa a matsayin mai bashi ceto, to an gafarta masa zunubansa. Cewa wannan gicciyewa da aka yi wa Annabi Isa alaihi salam a riyawansu shine sababin gafarta zunubin duk wani wanda ya yarda da shi. To Annabi Isa bai gafarta zunubi, kuma ƙarya ne, ba a gicciye Annabi Isa alaihi salam ba. Alƙur'ani ya ƙaryata wannan aƙida ta Nasara, ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, a'a, an yi musu shigo-shigo ba zurfi ne, ko kuma an saka kamanninsa ne ma wani suka yi masa wannan abin, suka ɗauka Annabi Isa alaihi salam suka yi wa. Allah ya ce wa ma qataluhu yaqina, tabbas bisa yaqini ba su kashe shi ba. Bar rafa'ahu Allahu ilai. Bari dai ga inda gaskiyar maganar take, Allah Madaukakin Sarki ya ɗaga shi ne zuwa gare shi, ya ɗaga shi zuwa sama, amma ba a kashe shi ba, ko ƙurzane ba su ji masa ba, kuma ba su tsire shi ba, shi suka tsire ba. Saboda haka ba wanda ke gafarta zunubai sai Allah Madaukakin Sarki. Haka nan a cikin 'yan bid'a, mu ma a musulunci akwai waɗanda suke ganin wannan ɗan, suke yaudaran kansu ko ake yaudaransu. Babu wani shehi mai gafarta zunubai, babu wata karama da wani shehi ko wani wali yake da shi na gafarta zunubai. Haka babu wani annabi da yake gafarta zunubai. Shi yasa annabi ma sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa cikin halittu kusanci da Allah madaukakin sarki, Allah roƙonsa ya, Allah umarni ya masa ya roƙi gafaransa ma mutane. Bai ce shi ya gafarta ma mutane ba, don ba aikinsa ba ne. Idan mutum ya yi babban laifi ya je wajen annabi alaihi salatu wassalam, annabi ya nima masa gafara, wannan yana iya sa Allah ya yafe masa zunubin sama da in shi kadai ya nemi gafara a wurin Allah. Shine abin da ayar suratul Nisa take nuni a kai. Mai ayar take cewa?
Walau annahum
Walau annahum idh zalamu anfusahum
ja'uka fastaghfirullaha
ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwaban rahima. Da ma a ce lokacin da suka zalunci kawunansu, shine zalamu anfusahum ko, ja'uka, suka zo wurinka, ha, fastaghfaru Allah, suka nemi gafaran Allah a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin shi ma ya neman musu gafara, wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Ashe annabin shi ma neman musu gafara yake, saboda me? Allah ne kadai yake wato ainihin yin gafara. Shine waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Wannan yana nuna har yanzu cewa mummunai suna da istiqama a wajen tauhidinsu, ko da suna yin kuskure, ko da suna fada cikin manyan laifuffuka, to ba laifi ne wanda yake mantar da su halara da girma da ɗaukaka na mahalicinsu gaba ɗaya ba. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Sannan Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu. Wai waɗannan ba za su daina surutun nan ba? Matan nan ba za su daina mana surutu ba? Baƙi ne ko? Ya muna karatu kuna damu mu da surutu. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba za su doge ba akan abin da suka kasance, akan abin da suka aikata. Al-israr, malamai sun yi maganganu a kai, amma maganar da ta farin jaye al'imamu Tabari ya rinjayar da ita shine dogewa akan zunubin, wato ba sa ci gaba da aikata zunubi. Da sun fada cikin zunubi za ta yi musu nauyi a zuciya, za su tuna Allah, za su kuma daina, ba sa ci gaba da wato ainihin zunubi ɗin. Shine walam yusirru ala ma fa'alu. Saboda shi al-israr, shi gaba, kamar da muka faɗa jiya, mutum yana aikata mummunan kuma yana cewa Allah ya gafarta min, bai san girman Allah ɗin ba, yana izgili ma Allah ɗin. Zai daina ne kuma ya roƙi gafarar Allah Maɗaukakin sarki.
Shi fa mummuni zunubi a wurinsa koya yake. Ranar na ce za mu yi magana akan cewa zunubi fa duk ƙarancinsa mummuna abu ne. Naka ba abu ne da za ka ce saboda wannan ƙarami ne bari ka ci gaba da yi ba. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa mana cewa duk lokacin da musulmi ko mummuni ya aikata wani zunubi, ya aikata wani zunubi, to ana ɗiga wani baƙin ɗigo a zuciyansa. Kamar yadda ya zo a Musnadul Imamu Ahmad da isnadi mai ƙarfi, hakanan a Sunan Abu Dawud da Tirmidhi daga Abu Huraira, Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa innal mu'mina idza aznaba kanat nuktatan sauda'a fi qalbihi. Idan mu'mini ya aikata zunubi, kowane iri, komai ƙarancin zunubin, za a saka wani ɗigo baki a zuciyarsa. Fa in taba wa naza'a wastaghfar, idan ya tuba ya daina ya nemi gafaran Allah madaukakin sarki, to suqila qalbuhu, sai a wanke zuciyan nan nashi, a wanke wannan bakin ɗigo ɗin. Wa in zada zadat, in kuma ya ƙara sabo ɗin, bakin zai ci gaba da ƙaruwa, hatta ya'lu wa qalbahu, har ya mamaye zuciyansa. Annabi ce zaka arran alladhi dhakara Allahu azza wa jalla fil Qur'an, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wannan shine arran, dauɗa, datti, wanda yake Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma, da ya ce kalla, tsawa, Allah yana musu tsawa yake cewa bal, bari dai ka ji, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abinda suka kasance suna aikatawa ne ya daskare ya mamaye zukatansu. To haka sabo yake komai karancinsa. Shi yasa malamai suna cewa la saghirata ma'a israr, babu wani sabo wanda yake ɗan ƙarami matuƙar kana kai kullum kana yi. Kaɗan ɗin shine zai ta haɗuwa ya zama mai, ya zama babba. Haka nan wala taubata ma'a israr, babu tuba tattare da dogewa akan aiki. Saboda akwai wanda ake yaudaran su ko suke yaudaran kansu, kamar yadda muka faɗa, za su je su yi munanan ayyuka suna sane, da daddare sai a ce musu akwai wani wuridi da za ka yi, idan kai ko wani nau'i na istighfari, in kai guda 100 cikin carbi, ko 99 ka cika na 100 cikin carbi, to wai duk abin da kai a ranar an gafarta maka. Sai kuma gobe ka je ka sake ɗibo, shi ma in ka zo kafin ka kwanta kawai ka sake jan wannan abin cikin carbi. To in haka ne, waye zai kirki? Wa zai bi Allah? Ai kowa zai bi son zuciyarsa ko? In ya zo da daddare kawai ya, a'a. Duk inda ka je Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, ko Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya abu kaza za a gafarta masa, ana nufin yayi abin daga zuciyarsa ne, yayi nadama akan wannan abun. Yanzu ku ga sayyidul istighfar, shugaban lafuzza da zaka faɗa Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Sayyidul istighfar ya zo a hadisin Shaddad ibn Aus, wanda Imam al-Bukhari ya fito da shi a cikin sahih ɗinsa, da waɗansu irin su Imam Ahmad da Tirmidhi. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa sayyidul istighfar, wato shugaban neman gafara. Ba wani lafazi da zaka nemi gafaran Allah da shi da ya kai wannan matuƙa wajen Allah ya amsa maka. Amma ku ji, sai da Annabi ya faɗi sharaɗi, ya ce sayyidul istighfar an taqul, shine ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta Khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Qala, annabi ya ce, wa man qalaha min an-nahari muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsi fa huwa min ahli al-janna. Duk wanda ya faɗi wannan istighfari ɗin da rana, sai ce muqinan biha, yana da yaƙini, da yaƙini, wato abin daga zuciyarsa, baya tantama, baya shakkun Allah zai gafarta masa. Mana yana yi ne yana mai tuba, ba wai kawai faɗan baki ba ne. In mutum ya yi wannan da yaƙini, sai Allah ya ƙaddara ya mutu a wannan yinin kafin maraice, fa huwa min ahlil janna, kawai wannan ɗan gidan aljanna ne, Allah ya yafe masa, ya karɓa. Wa man qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha, wanda ya faɗe ta da daddare yana da yaƙini dangane da ita, famata, sai ya mutu, qabla an yusbiha, kafin ya waye gari, fa huwa min ahli aljanna, wannan yana daga cikin 'yan aljanna. To ka ji ma ma'anar abin mana, don ka gane cewa ana nufin abu ne da ya fito daga zuciyarka, ba wai ka furta daga baki kawai amma zuciyarka bata san ma mai ka faɗa ba. Yace shine ka ce, ya Allah, kai ne mahaliccina, babu wanda ya cancanci bauta sai kai, kai ka halicce ni, ni bawanka ne, kuma dangane da alkawarinka ina nan a kai gwargwadon iyawa. Shine alkawarin bauta da biyayya da kuma rashin kangare masa. Ka ce kana kai gwargwadon iyawa. Sannan ka ce, ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin duk wani abin da na aikata. Ina ikrari, na yarda da ni'imomin da kai min, wa abu'u bi dhanbi, kuma na yarda da zunubin da nake yi. Faghfir li, ya Allah, ka gafarta min. Wannan karanta wannan, in ka san abin da kake faɗa, ai ya ƙunshi wannan zakarullah ɗin ko? Kaga anan Allahumma, gashi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana ala ahdika wa wa'dika a'udhu bika. Ha, duka wannan ambaton Allah madaukakin sarki ne. Sannan ka ce, ya Allah, na yi ikrari, confession, cewa ni'imominka suna da yawa a kaina, amma duk da haka kuma ina ikrarin zunubina. Wannan shi yake sa mutum ba zai doge akan aikin ba, ya yarda abin da ya aikata zunubi ne. Ɗaya daga cikin abin da yake sa mutane su doge akan saɓo shine su ƙi yarda a zuciyarsu cewa wannan abin saɓo ne. Kamar da muka faɗa na masu cin riba, wanda an samu da yawa har yanzu akwai su, suna ganin ba wani abu bane dan sun ci riba. Haka akwai da yawa da suke ganin ba wani abu bane dan sun yi looting public treasury, dan sun saci ko sun yi handama da babakere akan dukiyar al'umma, wai ai su ma akwai kasansu a ciki. To ka bari a baka kasan kan mana. So za su ɗiba, ba sa jin sun yi laifi. Waɗannan babu, ba su da ranan tuba. To a sayyidul istighfar kana iqrar, kana cewa Allah abu'u bi dhanbi, na yarda da wato ainihin laifina, don haka ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kuma suna maimaita wannan abinda Allah ya faɗa shi ma anan, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarta zunubai in ba Allah madaukakin sarki ba? Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, babu mai gafarta zunubai sai kai, kai kaɗai. Hadisai da yawa da suke nuna cewa istighfari min mujibatil janna, na cikin abin da suke sa A gafarta wa mutum zunubinsa a shigar da shi aljanna suna da yawa sosai, amma babu kamar wannan da Annabi ya kira sayyidul istighfar. Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa dogewa akan abin da suka aikata na saɓo, wa hum ya'lamun. Al-Imam Ibn Ashur yake cewa wannan da Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, yayi bayanin wato sharaɗi na biyu na tuba kenan. Sharaɗi na farkon shine da ya ce zakarullah ɗin, shine nadama ɗin. Sannan sharaɗi na biyu ɗin shine adamu, shine al-iqla', adamul israr, su bar zunubi ɗin. Da ya ce walam yusirru, yana wato ainihin tabbatar da wannan ɗin ne cewa ba za su yi ba. Rukunin tuba kenan ya ce guda biyu sun haɗu a nan. Abin da ya shafi kuma yaya za a yi a yi istidrakin abin da ya wuce, to shi kuma wannan in sababin haka ɗin ne ya faru, mana in akwai haƙƙin ɗan adam a ciki, to kaga har yanzu akwai sauran rukuni guda ɗaya na tuba bayan abin da malamai suke faɗa wanda ayan nan ta ƙunsa, yin nadama da barin abin. Ko barin abin ya ƙunshi niyyar cewa ba zai koma yi ba. Sannan na uku shine in ya haƙƙin ɗan adam ne, to mutum ya mayar wa ɗan adam ɗin abin da ya zalunce shi da shi, ko ya nemi yafiyansa. Sannan to wannan ba koyaushe ba ne, ba kowane zunubi ne sai aka an samu waɗannan ɗin ba. Malam yana cewa At-Tahir ibn Ashur, wahum ya'lamun, ai ba za su doge akan zunubansu ba alhali suna sane da su'u fi'lihim, suna sane da munin aikinsu, wa izamu ghadabir rabbi, da girman fushin Allah madaukakin sarki ga masu zunubai, wa wujubat ta'ati, kuma suna sane da wa wujubat taubati ilai, suna sane da wajibcin tuba zuwa gare shi, wa annahu tafaddala bi qabuli taubati, kuma suna sane da cewa Allah ya yi wa wato ainihin bayinsa falala na ya karɓan tubansu, famaha biha adh-dhunub alwaqi'a, ta yadda yake kankare zunuban da aka yi da wato ainihin tuba. Malamai suna cewa wannan maganar da Allah madaukakin sarki yayi, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, kamar Allah madaukakin sarki yana yin alƙawari ne tun daga wannan wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, cewa duk wanda ya tuba Allah madaukakin sarki zai yafe masa. Shi yasa ya zo a ingantaccen hadisi daga Sayyidina Abubakar radiyallahu an cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa duk mutumin da ya aikata wani zunubi sannan ya je ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki gafara, to sai Allah ya gafarta masa zunubinsa. Duk wanda zai yi wannan sai Allah ya gafarta masa zunubinsa. Dama Allah ya faɗi wannan ma a Alƙur'ani ko wa aqimis salata tarafan menene wa aqimis salata
طرفي النهار وزلفا من
طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
إن الحسنات
Ka tsayar da sallah a ɓangarori guda biyu na yini, safiya da maraice ko wa zulafin min al-layl, haka nan a waɗansu yankuna na dare. Sai Allah ce innal hasanati yudhibna as-sayyi'at, lallai kyawawan ayyuka suna tafiyar da.
Da munanan ayyuka. Haka wani hadisi ya zo wanda Ibn Kathir ya ƙarfafa shi, duk da cewa akwai wani maula na Abubakar da ya rawaito hadisin wanda ba a san shi ba, shine cewa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk ma asarra man istaghfar, duk mutumin da ya nemi gafarar Allah madaukakin sarki duk lokacin da ya zunubi zai roƙi gafaran Allah madaukakin sarki, to wannan baya cikin waɗanda suke dogewa akan zunubi. Sai ce wa in aznaba fil yawmi 70 marra, ko da zai yi zunubin so 70 a rana, matuƙar duk lokacin da ya yi zai tuba, to baya shiga cikin waɗanda ba su bar laifi ba. Kenan wannan yana nuni bisa cewa wannan kuma ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, cewa idan mutum yayi laifi kuma ya tuba, tuban fa na gaskiya, don ya sake aikata laifin kuma nan gaba baya nufin cewa ba za a gafarta masa ba. Matuƙar tubansa na gaskiya ne, to ko so nawa zai yi, Allah madaukakin sarki zai gafarta masa. Ai mun karanta da muke maganan faralin istighfari, hadisin ya ibn Adam law balagat dhunubuka anana as-sama, ko kuma law ji'tani bi qarabil ardi khataya thumma ji'tani la tushriku bi ghafartu laka ko wala ubali. Da zaka zo da kwatankwacin cikin ƙasar nan da zanubai, ka sami Allah madaukakin sarki ka nemi gafaransa, matuƙar baka shirka, Allah zai gafarta maka. Saboda haka don mutum yayi laifi yau ya tuba, in ya sake faɗa laifin gobe, ba wai daman ya shirya ya koma wannan laifin ba ne, to Allah zai yafe masa ko da sau nawa yake yin laifin, matuƙar yana wato ainihin dawowa, yake yana yin nadama ya tuba, to Allah madaukakin sarki zai gafarta masa. Wannan shi yasa malamai suke faɗan abubuwa da ya dace mutum ya yi riko da su domin su taimake shi wajen yin tuba da dimantan tuban, wanda shi zai sa ya zanto cikin waɗannan da Allah ya siffanta cewa walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar a mas'ala ta uku yana faɗin cewa abubuwan da suke sa, in ji malamai, a lizimci tuba su ne kamar haka, wato asbabu taubati, abubuwan da suke sa mutum ya lizimci yin tuba su ne kamar haka. Alba'ithu ala tauba wa hallul israr. Na farko, idamatul fikri fi kitabillahi al-aziz al-ghaffar, dimantar tunani cikin littafin Allah madaukakin sarki, yawan karatun Alqur'ani da tadabburi, ta yadda zaka ga yadda Allah madaukakin sarki ya ambaci kansa da ikonsa da girmansa da ɗaukakansa da falalansa. Wa ma zakarahu Allah subhanahu min tafasilil janna, da abubuwan da Allah ya ambata na filla-filla dangane da aljanna. Wa wa'ada bihi almuti'in, da abin da ya alkawari da shi cikin aljanna ga masu biyayya. Wa ma wasafahu min azabin nar, kuma zaka ga abin da Allah ya siffanta na azaban wuta. Wa tahaddada bihi al'asin, kuma yayi gargaɗi ga masu sabo akai. Wa dama ala dhalika hatta afwan, kuma mutum ya dawwama akan haka din hatta qawiya khawfuhu wa raja'uhu, har wato tsoronsa da begensa, tsoron wuta da begen aljanna su wato ainihin yi masa su ƙarfafa a zukatansa, a zuciyarsa a lokacin ya zanto fada Allah raghaban wa rahaba, ya zanto duk lokacin da zai roƙi Allah zai roƙe shi ne cikin tsananin kwaɗayin ni'imarsa da kuma tsananin tsoron azabarsa.
Warraghbatu warrahba, da wato ainihin tsananin bege da tsananin tsoro, ya ce wannan samaratul khawfi war raja su ne abin da tsoro da bege ke haifarwa. Ya khafu min al'iqab, yana tsoron uquba, wa yarju thawab, yana kuma begen lada. Yace wallahu al-muwaffiqu lis-sawab. To yawan karatun Alqur'ani da tadabburi, da yawan sauraron wa'azin Alqur'ani, da yawan zamantakewa da mutanen ƙwarai, aljalisus salih, waɗanda za su umarce ka ne da kyakkyawa, za su hane ka daga mummuna, da yawan tuna lahira, da yawan tuna mutuwa. Waɗannan su ne abubuwan da suke zaburar da mutum ya lizimci tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ta yadda zai ji a zuciyarsa duk lokacin da ya faɗa cikin mummuna, zai ji kamar wani dutse ne ya faɗa masa. Kamar da Imam Bukhari ya rawaito, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa mummuni idan yadda mummuni yake kallon zunubinsa, ya ce innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabal yakhafu an yaqa'a alai. Yadda mummuni yake kallon zunubi, yana ganin kamar yana zaune ne akan a ƙasan dutse, yana jin tsoron dutsen zai faɗa a kansa. Haka mumin yake kallon zunubi, kullum cikin tsoronsa ne, yana ganin in ya faɗa masa, yanzu kai ne kana zaune a ƙasan Goron Dutse ko Dala ko dutsen Uhudu, kana jin tsoron ya faɗi maka, saboda in ya faɗa a kanka mai zai faru? Ba halaka ba? Za ka halaka. To haka halaka ke, haka zunubi ke halaka mumini, to haka mumini yake kallon zunubi, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Amma shi fajiri, fajiri wanda ba mai tsoron Allah ba, shi yanda yake kallon zunubi, ya ce wa annal fajira yara zunubahu ka zubabin marra ala anfi, kamar kuda ne da ya zo sai ya ɗan sauka akan hancinsa. Yanzu kuda ya zo ya sauka hancinka, ya kake yi? Kana haka har ka manta ai da ka yi haka har ka shikenan ka manta kuda ya sauka a hancinka ko? To haka fajiri yake ganin laifinsa, baya ɗaukansa wani abu mai mahimmanci, wani abun damuwa. To wannan dama shine bambanci tsakanin mumini da fajiri a abin da ya shafi sabo. To masu takawa haka suke kallon zunubinsu, shi yasa suke tuna Allah, suke nadama, kuma suke bari. Shi yasa Sahal ibn Abdullahi Tustari yake faɗa, kamar da Imam Al-Qurtubi yake cewa tuba na gaskiya daga zunubi shine idan ka tuba ko in kai aiki aikata mummuna, wannan aikin ya hana ka bacci, ya hana ka ci, ya hana ka sha. Sai ce kamar mutane uku nan da Allah ya faɗa mana cewa ya karɓi tubansu a Alƙur'ani mai girma, yayin da suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka, ba su da uzuri, suka shiga cikin hali na ƙunci, sun ga ba za su iya zuwa su yi Annabi ƙarya ba saboda su mummunai ne. Suka zo, Annabi ya ce, "Me ya hana ku zuwa?" Suka ce ba komai. Aka yi fushi da su, aka wato ainihin yi umarni a daina ma magana da su. Kai daga ƙarshe aka ce matansu ma su fita su bar su. Kai da aka ce ko sallama suka yi kara amsa musu sallama. Allah madaukakin sarki ya siffanta yanayin kunci da suka shiga ciki, cewa ƙasar duk da faɗinta har sai da ta yi musu kunci. Wa alal thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Kuma ya yafe, wato ya karɓi tuban mutanen nan guda uku. Su ne masu irin waɗannan ɗin.
Idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum kenan ko dhakaru Allah fastaghfiru. Yace alladhina khulifu, wanda aka jinkirtar da su, munafikai, duk wanda ya zo yayi ƙarya sai Annabi ya ce to shikenan. Ha, suna ganin sun sha. Su waɗannan da suka faɗi gaskiya sai aka ce to ku tsaya tukunna. Aka yi musu waɗannan abubuwan da muka faɗa. Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, har sai da ƙasa ta yi kunci a kansu duk da yalwanta. Wa daqat alaihim anfusuhum, kai sun zo har suna jin ƙyamar kansu, su kansu zukatansu sun wato sun samu kansu cikin kunci sosai a zukatansu. Saboda me? Laifin nan da suka yi, nadama ta kai har suna jin haushin kawunansu. Wa daqat alaihim al-ard wa daqat alaihim anfusuhum, sai mene?
وظنوا أن لا ملجأ من الله.
Suka tabbatar cewa ba su da makoma in ba su koma zuwa ga Allah ba, ba su da makoma mafaka daga Allah sai su koma Allah ɗin. Shine wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, Allah malja'a min Allah illa ilai, thumma taba alaihim. Sannan sai Allah ya karɓi tubansu, ya datar da su na su tuba domin ya karɓi tubansu. Inna Allah huwa tawwabur rahim. Allah madaukakin sarki mai karɓan tuba ne, mai tsananin jinƙai. Waɗannan ayoyin sun siffanta mana mummunai ne kamar yadda muka faɗa a halinsu na ƙoli da kuma halinsu in sun yi rauni. Wannan yana nuna mana kenan ashe in an ce mutum mai tsoron Allah ne, ba a nufin baya aikata sabo. Annabawa ne kaɗai aka ba su wannan kariyar da ba sa faɗa sabo, manya ko har da ƙanana, kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa. Amma in har kai ba annabi ba ne, to za ka yi kuskure. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa hadisin Abu Huraira, kullu bani adama khata, duk ɗan adam mai laifi ne, wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi alkhairin masu kurakurai su ne masu yawan tuba. Duk lokacin da suka faɗa a sabo za su tuba. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan. Shi yasa kun ga ayan nan da muka jawo, waɗannan fa sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko, wanda su ne ajin farko a cikin masu tsoron Allah madaukakin sarki, amma an samu waɗansunsu a cikin irin wannan yanayi na rashin zuwa yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an yi kira, gama garin kira, kowa ya fita, su ba su fita ba. Kaga babban laifi ne, amma ba sa dogewa a kai, suna tuba. Watta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Ya zo ma hadisi da malamai da dama sun ce hasan ne, at-taubatu an-nadamu at-tauba. Mutum yayi nadama akan laifinsa, to wannan shine tuba. Saboda haka at-ta'ibu min adh-dhanbi kama la dhanba la. Az-Zamakhshari ke cewa da Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, daga cikin abin da wannan abin yake nunawa shine cewa duk wanda ya zunubi ya tuba, to kamar bai yi zunubin ba ne, domin Allah ya yafe masa, ya kuma kankare masa zunubai ɗin. Don haka mummunai masu tsoron Allah suna yin laifi da ƙanana har ma da manya, amma dai ba sa dogewa a kai, sawa'un laifin ƙanana ne ko laifin manya. Shi yasa malamai suna tarifin adili a ilimin hadisi, sai su ƙara bayan kasancewarsa musulmi baligi mai hankali, sai ce wanda baya aikata manya-manyan laifuffuka, bai mayar da su abin yi yau da kullum ba, sannan kuma bai dogewa akan ƙanana, baya ƙananan zunubai ko yaushe ka gan shi a in bai yi wannan ba zai yi wannan, in bai yi wannan ba zai yi wannan. Suka ce wannan baya zanto cikin adilai. To haka mummunai masu tsoron Allah suke. Daga ƙarshe, wannan ayoyin har yanzu suna nuna mana aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, wadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya tabbatar a muqaddimar risala, cewa aiki yana daga cikin imani. Aiki, ha? Kaga a nan Allah ya ce ya tanadar da aljanna ne ga masu takawa ko?
Sai siffanta su da ayyuka. Ayyuka nan ko mu ce guda biyar ko mu ce guda huɗu ko? Ciyarwa a kowane lokaci, haɗe fushi, yafe wa mutane, sannan mun ga mu ce kyautata, sannan na biyar yawan tuba. Duka waɗannan ayyuka ne. Amma abin da zai ƙara fito maka da wannan shine ka ɗauki irin wannan ayar a cikin Suratul Hadid. Allah ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-sama'i wal ard uiddat lil ladhina amanu billahi wa rusulihi. An yi tanadinta ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Kaga an tarata da ita ne ga mummunai ko? Mummunai a halinsu na tikewa su ne sunansu muttaqai, a halinsu na ƙasa-ƙasa su ne sunansu attawwabun, masu tuba. Mun gane? Sai nuna maka cewa kenan waɗannan abubuwan duka wato suna cikin imani. Shi yasa malamanmu suke cewa al-imanu menene? I'tiqadun fil qalb ko? Ƙudiri ne na zuci, wa qawlun bil lisan, kuma zance ne na baki. Zaka ce ka yarda Allah shi kadai ya cancanci bauta, ka yarda Annabi Muhammad manzon Allah ne, amma a zuciyanka, amma kuma ka furta la ilaha illallah ba, a sai ka furta, sai ka furta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sannan wa amalun bil jawarih, kuma aiki ne da gabbai. Ba za ka ce kai mumini ne kuma baka sallah ba. Na ce an ce maka malam kai ba mumini, ka ce don mai ba mumini ba, ai na yi imani da Allah da ran tashi alkiyama da sauransu. Baka sallah, ya ce a to ai ba sai na yi ba. A'a, sai kai. In ba kai ba, ba mumini ba ne kai. Sannan suka ce yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'asi. Imani na karuwa da biyayya ma Allah madaukakin sarki, kuma yana raguwa ta hanyar saɓon Allah madaukakin sarki. Wannan abubuwa guda biyar ɗin su ne definition na imani kamar da ya zo a Qur'ani da Sunna a wajen Ahlus Sunnati wal Jama'a. Saboda haka ba zai yiwu ka ce kai kayi imani kuma za ka yi duk abin da ka aika ga dama, kuma ka ce wai imanin ka yana nan daram dam ba. A'a, duk lokacin da kake aikata da'a to imanin yana ƙaruwa. Duk lokacin da kake barna to imanin fa raguwa yake yi. Ai kun ji ma hadisin Annabi alaihi salatu wassalam da ake sama bakin ɗigo wanda zai zo ya mamaye zuciyan. In ya mamaye zuciyar kuma daga nan ai wal iyadu billah sai kuma fita daga addinin Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Daga nan sai Allah ya faɗi sakamako. Ba lokaci?
Nan lokaci yayi.
Sai ya faɗi sakamako na waɗannan mutane. Ok, to kafin nan, yadda Allah yake son masu ciyarwa kamar yadda muka gani a baya, al-muhsinin, mun kawo ayoyi ko? To haka ma ya ce yana son at-tawwabun. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu tsarkake kawunansu. Saboda haka su wannan sunfin su ma Allah ya haɗa su kamar yadda Ibn Atiyya yake cewa minnatan minhu wa fadla, ya haɗa su da sauran mummunai ɗin, sai ya faɗi sakamakon su su duka. Sakamakon masu takawa wanda suka siffantu da waɗannan siffofin, sai ce ula'ika jaza'uhum, ula'ika wancananka, waɗancan. Wannan ishara ne na wanda yake nesa. To amma ai kaga waɗannan ba su yi nesa da kai ba ko? An ce masu tsoron Allah su ne kaza da kaza da kaza, ai waɗannan kenan ko? To Larabawa suna yin amfani da wannan domin su nuna ba wai nisan wajenka ba, a'a, nisan matsayinka, wato girman darajanka. To Allah ya faɗi wannan domin ya girmama su, su suwa duka wanda aka ambata, ba na ƙarshen kaɗai ba, ba na ƙarshen kaɗai ba. Kar ka ɗauka ula'ikan yana koma zuwa ga masu tuban ne kaɗai. Allah madaukakin sarki sai ya ce ula'ika jaza'uhum, waɗannan Sakamakonsu na me? Na ayyukan nan da suke. Kai, Allah mai rahama ne. Allah shi ya halicce ka, shi ya baka ƙarfi da lafiya da hankali da basira na ka yi aikin fa, kuma ka yi aikin kuma ya biya ka lada. Ula'ika, yanzu Allah shi zai baka kuɗi, ko wa yake azartawa? Kuma ya baka, kuma ka ciyar, ya karɓa da hannu bibbiyu ya ce na gode da ka ciyar da bayina. Ba ke wannan in ba Allah ba? To wannan shine zaka saba masa da gangan? Wannan shine zai ce yi, ka ce ba zan yi ba, ya ce bari, ka ce ba zan bari ba. Yasa waɗansu malamai suke cewa lura da girman Allah, babu wani ma zunubi wanda yake ƙarami. Ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, ko wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Sakamakon su shine gafara na musamman. Allah ya maimaita abin da ya faɗa da farko, ko da farko ya ce musu sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Anan ya ce masu yin waɗannan ga sakamakonsu. Saboda haka duk wanda ya shiga sahun waɗannan, to ga sakamakon shi. Kamar Allah yana cewa duk wanda ya waɗannan ayyukan yana da garanti, in ya mutu yana yin su, ga sakamakonsa a lahira. Maghfira. Mun faɗi magana akan maghfira, ko? Duk abin da yake ƙi, bai son ya gani, to za a ɓoye shi daga idanunsa ran tashin alƙiyama. Shine sitir. Za a rufa masa asiri, sannan ba za a kama shi da laifi da yi ba. Sannan wa jannatin, a can Allah ya kwatanta aljannan, ya faɗa mana girmanta ne, amma a nan sai ya ƙara tafsiri, ya faɗa mana ni'imomin da ke ciki, sai faɗi ita ma ni'ima guda ɗaya, amma bai ce aljanna guda ɗaya ba, sai ya ce jannatin, aljannatai. Ashe wancan jannan da ya faɗi guda ɗaya ɗin, ai ashe jinsi ya faɗa, ba wai adadi ya faɗa ba. Kenan mutum guda yana iya samun aljannatai, gidajen aljanna ba ɗaya ba. A gidanka na aljanna benaye ne ba iyaka, hankali ba zai iya suranta su ba, sai dai a kwatanta kawai, kamar yadda aka kwatanta maka girman aljanna ɗin da wato ainihin as-samawatu wal ard. Ni'imar da Allah ya faɗa shine cewa ƙoramu ne za su na gudana a ƙasan aljannatai ɗin, a ƙasa, ma'ana a fulo, ba wai rami ne ba. Su waɗannan ƙoramu ɗin ba wai akwai kududdufi ne da ƙoramun suke bi ba. A'a, yanzu wannan fulo ɗin ne akwai ƙoramu iri-iri. Allah ya faɗi guda huɗu a cikin Suratu Muhammad, ko? To su ne suke gudana a fulo ɗin gidan aljanna. Baka buƙatar wani wahala, haka kawai za ka yi ka ɗiba ka sha, kuma duk wanda kake so a ciki. Ka ce akwai Na?
Lokaci ya yi. Lokaci ya ƙare.
To za mu ji waɗannan aljannatai ɗin gobe insha Allah, sannan sai mu ƙarƙare bayani akan wannan. Da fatan abin da muka faɗa ya zanto daidai, farla ce daga Allah, muna roƙon sa ya daɗa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya sa mu cikin masu rabauta da waɗannan aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Allah ya kare mu daga azaba ta duniya da lahira. Allah ya haɗa kan musulmi bisa littafinsa da sunnan manzansa sallallahu alaihi wasallama, ya ba musulmi nasara a duk inda suke, ya kare su daga mummuna da zalunci a duk inda suke. Waɗannan da sun dage sai sun karya musulmi, suna bin garuruwan musulmi ɗaya bayan ɗaya, Allah madaukakin sarki ya karya su. Allah ya nuna mana ƙarshen su. Allah kada ya ba su nasara akan kowane musulmi, komai bid'ansa, komai batansa, matuƙar musulmi ne, Allah kada ya ba su nasara a kansa. Allah ya ba musulmi komai rauninsa, Komai ƙarancin imaninsu, komai nesansu, matuƙar suna musulmi, Allah kada ka bari arna su walakanta su, su yi galaba a kansu. Innaka antal qawiyyul aziz wa bil ijabati jadir ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمين.